Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida, kamar da yadda kuka sani, shiri ne wanda yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suke sha a cikin aikin. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a kowane mako. A yau ma kuma filin namu mun sake dawowa da Malam Muhammad Idris, wanda aka fi sani da MD na gidan talabijin na ARTV, wanda da shi ne muka kasance a makon da ya gabata. Yanzu ma kuma ya dawo, insha Allah zai ɗora daga inda muka tsaya. To sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi ta ce MD na gidan talabijin ne MD, MD Idris.
MD Idris.
Kada wasu ɗauka ko ni ne shugaban gidan talabijin na ART. Masha Allah.
Na'am. To a aikin jarida su wane ne iyayen gidanka?
Wannan tambayar da nake so ke bin tun farko in ta zayyana miki da su, don suna ma da yawa. Ina da iyayen gida da dama a harkar aikin jarida. Wasu a gidan talabijin din na ARTV inda na fara aiki, wasu kuma a sauran gidajen kamar gidan rediyo da Triumph mallakar gwamnatin jihar Kano. Ina hakika ina da iyayen gida da dama, amma dai a inda na fara aiki ina da iyayen gida domin na fara aiki ne a ƙarƙashin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Alhaji Bello Sani Galadanci. Kamar na ga miki, na je tun gidan talabijin na Abubakar Rimi, na kafa sanya ARTV tun a 1991 a cikin watan Agusta. Shine shugabana na farko da na fara sani. Sannan aka dawo cikin ɗakin labarai da shine shugaban sashen labaran. Na yi aiki da mutane da dama, amma a cikinsu dai wayanda ba zan iya tunawa gaskiya suna da dama, wanda kuma yanzu yawancinsu sun yi ritaya, wasu sun rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Zan fara da matattu. A cikin matattun kuma ya haɗa da lokacin da na ga miki, lokacin muna gidan talabijin na CTV, muna haɗe da jihar Kano da Jigawa. Daga baya wasu suka bayan an buɗe suka koma su matan gidan talabijin na jihohinsu, amma mun ci gaba da yin aiki da su, kuma na san da dama kamar irin su marigayi shugaban gidan rediyo na Freedom wanda aka fi sani da Umar Dutse Muhammad, Allah ya ji kansa ya mishi rahama. Irin su Usman Zakari Dutse, wanda shine ya zauna a jihar Jigawa a matsayin press secretary na ɗaya daga cikin gwamnonin jihar Jigawa wanda ba zan iya riƙewa ba. Akwai Abubakar Garba Aboki, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. A kuma wanda muka zauna su 'yan jihar Kano ne, kuma a jihar Kano muka aiki da su, akwai irin su marigayi Musa Gambo wanda aka fi sani da Kuraye. Duk wani ɗan jarida da ya daɗe na aiki shekara 30 a jihar Kano, in ka ce musu Musa Gambo kuka ce Kuraye, Allah ya ji kansa, ya san shi. Mutum ne fasihi, akwai rubutu a tare da shi. Sai kuma a nan ɗin muna tare da ɗaya shugaban gidan rediyon da ta iya ita ma na Freedom Radio, mu tsohon ɗan jarida ne wanda tun a gidan talabijin na NTA ya fara aiki. Shi ma ya fara da irin tawa rayuwa tun a ɗan ƙaramin ɗan jarida, kuma ya ta tafiya yana yau karatu har ya zama shugaban gidan rediyon jihar Kano, marigayi Alhaji Umar Sa'idu Tudun Wada, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ka haske kabarinsa. Sai kuma wata, ban sani ko kun san ta, ana jin tarihinta, yar gidan sarauta a jihar Kano, marigayiya Hajiya Hinda Rufa'i Waziri. Hakika wannan ta taka rawar gani a harkar sanin aikin jarida ta, domin ita ce editan da na fi zama da ita da na je ka labarai, kaga tana ta yi jan biro yana ta aiki keket keket keket, in ga kamar ana yankan naman jikina. Ashe ban sani ba, ashe gyara ake mu. Sai na ɗauka na karanta, sai in ga gaskiya ne abin da ta rubuta shi ya kamata a rubuta, amma basirar bata zo nan ba. Har ni ma Allah ya sa na kawo kan kujera irin ta edita da za a kawo ni da jan biro na in ta jan jan biro. Wanda kuma suke nan a raye akwai irin su Bello Sani Galadanci kamar yadda na gaya miki, akwai irin su Habibu Salim, Allah ya kyautata, a ba shi bai rasu ba, Allah ya mishi albarka, shi ma shugaba ne na gari. Akwai Sunusi Jibrin. A can baya baya kuma akwai irin su Abdulkadir Ahmed Ibrahim wanda aka fi sani da Kwakwatawa, akwai irin su Nasiru Gwadabe, irin su Bala Aji Guri, duk na zauna da su a gidan talabijin na Abubakar a matsayin iyayen gidana, shugabana. Akwai irin su Ahmed Tijjani Lawan, yanzu yana nan a gidan talabijin ɗin nan ta kan titin nan na Club Road. Akwai gidan wata sabuwar gidan talabijin da aka buɗe ta wani mutanen Bauchi, manta sunan Tambari, yau Ahmed Tijjani Lawan. Akwai irin su Nasiru Gwadabe, akwai irin su To, ga su ne da sauransu gaskiya da yawa su ne iyayen gidana. Na ce iyayen gidana dukkan su ba wanda ban zo na zauna ya ce min kaza ake yi, kaza za a rubuta, kaza, ko kuma na je na ɗauko labarin na rubuto ɗungurungun na kawo mishi ya sa hannu kuma ya gyara min ba. A matsayinsu na edita ko kuma mataimakin edita. Na koyi aikin labarai sosai a hannunsu, ba kuma zan taɓa mantawa da su ba. Sai kuma mutane kaɗan da suke da gidan kamar jarida na Triumph, akwai su da dama, amma dai wanda suka zama iyayen gidana ba su wuce kamar irin kwamishinan ilimi, kwamishinan yaɗa labarai na yanzu, Alhaji Muhammad Garba, da kuma Malam Sule Ya'u Sule, yanzu dakta ne, lecturer ne a Bayero University. Muna ce mishi malam domin malami ne, mutum ne masanin addinin musulunci. Wasu ma sukan ce mishi Alhaji Malam. Gaskiya masani ne kuma gashi ɗan boko. Ya zauna ya yi wa Malam Ibrahim Shekarau daraktan yaɗa labarai, wanda har yanzu shi ne yake magana da yawun Malam Ibrahim Shekarau ta ɓangaren jarida. Inda kika ji magana ba na siyasa ba, ba na 'yan baka na siyasa ba, gaskiya ta yi magana daga hannun Sule Ya'u Sule. Sai kuma wani shugaban ƙungiyar editoci ta ƙasa da ya ritaya ya bari, ya yi ritaya a jihar Kano a matsayin permanent secretary, ana ce mishi Baba Halilu Ɗanti. In kika koma kuma gidan rediyon jihar Kano, akwai iyayen gidana da dama, akwai irin kamar su Lawan Isa Bagwai wanda ya yi director news. Akwai marigayi a gidan rediyon jihar Kano ana ce masa Sule Magaji Beli. Sai kuma sa'anni da kuma wani senior ɗina ne, amma dai ba iyayen gidana ba ne, wani wasu ma muna nan tare muna aiki da su.
Na'am. To ya kake kallon aikin jaridar yanzu da na wancan lokacin?
Ba za ka haɗa ba kamar yadda na gaya miki. Kuma wani dalili ne ya kawo. Ci gaba ba ci gaba. Ci gaba in kamar misali, alal misali, ita wannan abin da ake cewa wannan wayar da zan ɗaga miki. A lokacin da muke aikin jarida shekara 30 baya, babu wayar hannu. Wayar hannu nan ta shigo ne kusan shekara lokacin mulkin siyasa na farko na Obasanjo. Bayan shekararsa 2 yana kan kujerar mulki aka sami dama ya fara kawo mana wayar hannu. So bambancin aikin jarida da na yanzu, akwai abokaina da yawa da suka yi karatu na digiri na biyu da na farko a jami'ar Bayero University, na san su, kamar irin su Salisu Rabi'u wanda shi ma na jami'a ta Bayero. Da shi ne correspondent mai yaɗa, mai bada wakilin gidan rediyon Amurka a nan jihar Kano. Na taɓa sani lokacin da yake digirinsa na farko ya yi rubutu akan bambancin labarai a da da na yanzu, in aka yi magana da abin da ake cewa social media da na yanzu. Kusan yanzu ma kowa ɗan jarida ne. Da wanda ma yake gidan jaridar da wanda kuma baya gidan jaridar. Yanzu yanzu mutum zai ɗauki waya, sai ya ɗauki tsohon hoto wanda ya daidai da wannan zamanin, sai ya ce yanzu yanzu ana rikici a hanyar Abuja, an kashe musulmi kaza, sai ki ga ya tura. Shi ma sai ga an ɗauko social media, a social media ana ta yaɗawa. Kuma shi labarai ne wanda ba shi da abin da ake cewa editor. Editor shi abin da ake ce mishi kamar goalkeeper ne, mai kare a ci bal ne. Shi yake tace labaran, abin da ake cewa goalkeeping. To ba goalkeeping a harkar aikin jarida ne yanzu. Sai da haka wannan ya iya da wanda bai iya ba, da wanda aka ba shi training da wanda ba shi training ba, kawai aikin jarida aka faru. In aka na kuma cikin ita kanta abin da ake cewa ita, akwai abin da ake kira da turanci conventional media. That is mu 'yan jarida da muke gidan jaridar ma muke aikin jaridan a karan kanmu. A da in za ka shiga gidan rediyon kama aikin jaridar, sai an tabbatar kana da wani abin da ake cewa background a harkar aikin jarida. In ko ba ka da shi, to kana zuwa gidan wannan jarida ana ɗaukan ka, abin da za a kai ka kamar makaranta ce. Domin ita ɗakin labarai makaranta ce. Kullum ka tafi ka shiga cikin ɗakin labarai, to sai ka, in za ka koma gida sai ka je, in dai za ka yi wa kanka adalci, in dai har kuma aikin ka zo yi kuma ka yi aikin, sai ka ga cewa ka koyi wani abu da da baka sani ba. To a nesa nan ake zuwa a zaunar da kai ya zama kamar makaranta. In ka je ka zo aka ɗauke ka a matsayin da wanda ya sani da wanda bai sani ba, sai ka yi shekaru da dama, shekara 1, 2, 3, kafin ka ji an ce an fara fita ɗaukar labarai. Amma yanzu ba ɗaya ba ne. Kuma a lokacin, a wannan shekarun da muke nan a jihar Kano, in zan iya tunawa, daga gidan talabijin na Abubakar Rimi, sai gidan talabijin na NTA, sai gidan rediyon jihar Kano, sai kamfanin jaridar Triumph. In ban da su, sai kuma abin da ake cewa correspondent chapel. Su ma kamar gidan jarida ne masu abu na, amma na ɓangaren jaridar takarda. Za ki ga wakilai ne na gidajen rediyo, ai, gidan jaridu da dama. Su ma gidan jaridu lokacin ba su da yawa. Na tabbata a lokacin in sun yi da yawa su yi su bakwai ko 10. Amma yanzu in kika je correspondent suka ce ku bani list ɗinku, ko nawa ne wakilan gidan jaridu da suke nan ƙasar Najeriya da waje, za su baki sunayensu, za su kai miki aƙalla in ba su yi ƙarya ba sun fi 70.
To kin ga aikin jarida da a da da wahalarsa na da da na yanzu ba zai yi ba. Kamar yadda na baki misali, da a newsroom ɗinmu idan kana zaune, irin wahalar da zaka sha wajen koyon yadda ake rubuta labarai. Amma yanzu, ala misali, ba zan faɗa ba, amma akwai gidajen jaridu da dama da aka buɗe. Dole duk inda kika je kin ga cewa wancan, in kika tambaya waye ya kawo shi, ai dan gidan MD ɗin ne, ko kuma dan gidan chief executive, kuma babarsa yar babarsa ce. Wannan wani ka wani sai ya tara abin da ya karanta ba harkar aikin jaridar ba ne, wani abin ya je ya karanta. Dan ana samu a tun daɗin ma akwai wannan sani, ba zan kama suna ba, ya ƙware ya zama fitaccen ɗan jarida kamar yadda ke samun labari a gidan talabijin na NTA na ƙasa. Amma abin da aka ake a karanta ko biochemistry ne ko wani abu, ya zo ya shiga aikin jarida. Amma kin ala misali, ai ya je makarantar ya karanto wani abu, ya yi passing through the system da ake magana na jami'a. Yawwa, duk abin da za a koya mishi dandanan fikirarsa za ta ɗauka. Kamar wanda daga gama secondary school ɗin shi kawai ka ɗauko shi wuf ka je ba shi aikin jarida, ya je ya karanta NCE, malam makaranta ya kamata ya zama professional, wuf ya to aikin gidan jarida, domin aikin ba samu aiki yanzu ba. Yauwa, in gidan dan uwansa ne ko dan kanin babansa ne kawai ya buɗe gidan rediyon dan a sama mishi aikin yi, mai kuma ƙyale shi ya zama nuisance a gari, a cikin society, sai a ɗauko shi sai a sa shi. Wani yana da basira zai koyi aiki ne, wani kuma daga yadda yake maka tambayoyin ma, daga nan zaka san cewa bai san ma meye aikin jarida ba, ba a kuma zauna an koyar da shi ba, aka fito shi a waje ya taho. Saboda wani abu da mu 'yan jarida muke cewa wai ana ce mishi wai brown envelope, ba zan ce bribe envelope ba. Wani abu da inda an kabuta, in dai ka je dan aikin ka dan je ka dawo, za ka ga a gurin aikin an ce ga dan wannan ka sha ruwa. An baka ne ba dan wai dan ka ji zaƙin rubuta, an baka ne domin a daɗa encouraging ɗinka, ko kuma a daɗa baka ne ka ɗan samu ɗan jin daɗin yadda za ka zo, in ka zo ka zauna, yadda za ka zauna ka rubuta labarinka. Ba ina magana ɓangaren za ka zo har ka rubuta labarai a baka toshiyar baki ko toshiyar hanci ba, a'a, ba toshiyar baki ba, ina magana a normal aikin yadda yake. To wannan shi yasa yawanci yara na yanzu suke sa kwaɗayin abin duniya ɗin, suna zuwa gidan labaran ana ɗaukan su, wani ma bai zauna a ɗakin labaran ya koya ya fahimci ya ma gidan yake, abin da ake cewa house style na aikin labaran ba, kawai kwatsam sai shigan shi ya fara nuna. Kuma sai dan gidan ne ko dan wani ne, sai ga an ce shine wakilinmu a gama a gidan gwamnati, ko shine wakilinmu a fadar mai martaba sarkin Kano. Ya za ka kai tsammanin ya je ya dawo ya rubuta maka labarin? Yawanci yan jaridun na yanzu wanda ake ɗauka ba training ɗin, babu sauransu. Ban ce abokan aiki na ko kuma wanda suke da experience ɗin ko kuma sun wanda suka yi aikin ba, yawanci ciwon kai suke sawa wanda ake cewa editor da mataimakin editor, domin suka rubuta labarin, abin da wai ka ji Bahaushe na cewa kare ma ba zai ci ba. Aikin da na da da na da, in ya je ya fito, in dai ka gan shi aka ce maka wannan daga gidan CTV yake, ko daga gidan rediyo yake, ko daga gidan Triumph yake, an turo shi ya je wani aiki, to fa aikin ya iya shi ne, an tabbatar zai iya aka turo shi. Amma yanzu ko ni kaina a shekarun 'yan baya, kafin na daina fita ɗauko rahoto, duk da sometimes idan kana editor ɗin ma za ka fita da kanka je ka nemo rahoton, ba wai ba girma ake yi da aikin jarida ba. Idan aka maka MD ma na gidan rediyon jihar Kano, akwai labarin zai samu chance in babu kowa, ko kuma ya kama a ce kai zaka je kai, babu laifi. Amma dai masu in dai aikin ya kama kuma na office, a bar 'yan baya su koya kuma a koya musu yadda ake yi, to za ta ga akwai bambanci da na yanzu da na da. Inda aka
To me ya kawo bambance-bambancen da na bayan da na yanzu?
Shi ne na ga miki kamar yanzu ne da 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 yanzu. Na baki abin da bature yake cewa comparative analysis na ɗan kalilan wani in yi zami sai mu kwana muna yi bambancin tsakanin conventional media, gidan jarida na haƙiƙa, da kuma masu amfani da kafofin yada labarai, sada zumunta irin su WhatsApp, su Facebook, su Twitter, kawai su rubuta abin da suka ga dama, ba tacewa, babu komai, labari na ƙarya su tunkuɗa. Wannan ya zama kawai kamar ya zama shine matsala. Sai ka samu labarin a gidan rediyo kana jin sa, sai ka ga bambanci da wannan ya rubuta. Amma wannan aka yarda ka ji da shi, ko da baka wannan ba gamsu ba, don wasu musan irin na ƙaryar. To wancan ɗin da ka ji a gidan Matashiya Talabijin ko kuma ka ji shi a gidan rediyo Kano, to fa shine labarin, domin suna da wani tace musu, kuma ba su yarda su yi ƙarya domin su karya license ɗin gidan talabijin, ko ba haka akwai wanda ake cewa ethic na journalism practice, dole sai an koya maka kabu wannan. To how come yanzu a gidan wata jaridar sai ka je ka tarar yaro ya je ya yi NCE a biology education, ya rasa aiki, kanin babansa, abokin babansa ne shugaban gidan rediyo na kaza ko talabijin, ya kan ce wallahi yaro na yi kaza babu aiki, sai a ce kawo shi, sai a jefa shi a newsroom. To a newsroom din ma idan zai zauna ya koyi aikin, a'a, ba fa yaran yanzu ba su zauna su koya ba, a'a, tunanin su kurin bara mu fita, ai bara mu je ana AGM na Bikoba That is Birnin Kudu Old Boy Association, bara mu je can mu samu wani abu, bari aka za a ce ga dan wani abu. Tunanin wannan samun ne. Mu kuma a lokacin babu tunanin wannan samun harkar aikin. Kamar yadda nawa muke in sha'awar da muka nuna da aikin jaridan a lokacin da muka je yin attachment a gidan talabijin, shi ya janyo aka ɗauke mu aiki wani har ya kawo yanzu muke kuma muka samu ci gaba.
Na'am. To masu kallon mu, kar dai ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne daga nan Matashiya TV, inda kuma muka sake kasancewa da Malam Muhammad Idris na gidan talabijin na ARTV. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To me yake janyowa a wannan lokaci su wasu daga cikin 'yan jarida, musamman yara-yaran yanzu, idan aka buɗe gidan rediyo, sun fara aiki a wannan gidan rediyo, daga an zarar an buɗe wata sai su tsallaka su tafi haka, sai su zagaya gidajen rediyoyi sama da 10 ko kuma akasin haka?
Abubuwa ne da dama suka ƙunshi a cikin wannan tambayar taki. Misali, kin san tun farko na tuna sanda na yi karatuna na sama da digiri a mass communication, ake cewa postgraduate diploma in mass communication. Abin da na yi rubutuna na ƙarshe da ake rubutawa na ake cewa project, shine na yi da Hausa, gani kuma cikakken Bahaushe, da abin da ake cewa comparative studies analysis tsakanin gidan jarida mai zaman kansa da kuma gidan jarida na gwamnati. Duk wanda ya karatu gaskiya daga matsayin diploma zuwa sama, ban ce a sakandare ba, ya san abin da ake cewa private and public organization, kuma manufarsu daban ce isa aka samu wannan. Yanzu ya za a ki samu mutum yana aiki a gidan rediyo ta jihar Kano ko gidan NTA, an ɗauke shi an ba shi aiki permanent and pensionable, ki ji shi ya bari kwatsam ya koma gidan Freedom ko ya tafi gidan rediyo TV, Matashiya TV? Zai wahala. Bambancin ne na buɗewar daban. Duk da dai aikin jarida ake yi, amma su suna da manufar da sa suka buɗe, nan kuma suna yi. Ita gwamnati ba ta yi ba ne don ta ci riba, su kuma wannan sun yi ne don su abin da ake cewa su maximizing abin da ake cewa profit. Sai da haka aikin da bambanci. A gidan talabijin ko gidan rediyo mallakar gwamnatin jihar Kano, za ka yi kusan abin da kake ka ga dama kafin a ɗauki hukunci a kanka, ko kuma za ka yi abubuwa da yawa ana ɗaukar hukunci a kanka ba mai zafi ba ne.
Amma a gidan private television ko gidan private radio, in ka je kana aiki, kana yin, suna da dokoki, kana yin ba ɗaya ba daidai ba, za ka ga an hukunta ka. Sai da haka za ka ga zaman da na can ba ɗaya ba ne. Zai wahala ka ji ni yanzu a cikin abokan da muka fara aiki da su tun wani lokacin har wannan sai ne suke aiki, ban taɓa jin wani an ce in dai ba wani laifi completely aka ce au an sallame shi ba, ka ji an ce ya bari. Sai dai abin da ya yi, abin da ake cewa transfer, daga nan ya koma nan, in kuma ko kuma in yayi ritaya a ba shi.
Wannan hukumar gidan ce take turawa ko kuma mutum ne yake nema da kansa?
Me?
Transfer ɗin zuwa wata gidan rediyon.
Akwai wani ake zama kai kake nema da kanka, akwai kuma wani hukumar ce take yi. Kamar mu a wannan lokacin, a da lokacin soja, da gidan rediyo da gidan talabijin shugaba ɗaya ne, MD ɗaya ne. Can kuma sai TV sai aka yi mata general manager, su kuma gidan rediyo sai aka yi musu general manager. Amma guda ɗaya shugaban MD ne guda ɗaya, Allah ya ji kansa, former head of service Alhaji Hassan Suleiman, a lokacin da aka ɗauke ni aiki kenan, shine MD. To a lokacin aka ga dama aka zauna, shugabannin suka zauna, sun ce kai a cakuɗa, sai ga an ɗauko mutane daga gidan rediyo Kano an kawo su ɗakin labarai, daga gidan CTV kuma sai aka ɗauke su an kai su can, domin manufar shine su koyi irin aikin gidan rediyo, su ma su koyi irin aikin na nan gurin, sannan a san juna kuma a samu abinan tafiyar da aikin kamar yadda ya kamata. Idan abin da yasa yake kawo a gidan kuma talabijin, a gidan wasu suna komawa wani guri, banda wannan hujja akwai hujja wani gurin biyan albashin. Na ga miki shi akwai sassauci. Gida ne ka je ka zauna aka ɗauke ka aiki, yau in ka samu wani aikin wuf za ka tafi. Yanzu ana nan kina nan kina nan, wasu ganki suka ce ai wancan ta iya presentation, ta iya kaza da kaza. Kawai sai ki an ce da Allah MD ɗin gidan Tambari ya turo ana son gare ki. Ke ce wancan wancan mun ganki da Allah da annabi kaza da kaza, muna son in za ki zo ki taimaka mana, mun ga kin yi aiki. Sai a ce mana to nawa ake biyan ki a can? Sai ki ce ai ana biya na 200,000 ne. Sai su dan Allah muka baki 210,000 yayi, a gaskiya bai ba. Ana ta bai an ce za a baki 300 misali, sai kiga kin bar nan kwatsam kin koma can. Amma shi wancan barin ma yadda aka ɗauke kan kafin ka bari ma akwai ƙa'idodi da dama. A yau in nace zan bar aiki, to sai na nemo albashi na na wata 3 na rubuta wa gwamnati, na haɗa da albashin na na wata 3 na ba. Bayan albashin ma yanzu ba isan mutane yake ba, ina ke ganin zaka nemo albashin ka na wata 3 ka yi? Ko so nake yi rayuwa ta ci gaba ta yi kyau, ba kurin shikenan sai in watsar in ɓace ba. Kuma ina zuwa gidan wata talabijin za su ɗauke ni, sai ce ai da na taɓa aiki a CTV. To me kai aka kabar? A rubuta ritaya na yi, sai a ce ga takardar. A ni na bari on ya on na rubuta wani takarda, sun baka takardar mu godiya, eh juna mun. Idan kuma kawai gudu ya kai ka tsallake gudu fa, sai da baka da wannan albashin wata 3, kaga sai ƙarya kake ko baka yi ba, ko kuma su aika can a tambaya a ce ya wani, sai a wani ai guduwa yi, yana cikin aiki na me ya tsallake. To su ma su wata rana zaka tsallake ka bar su, ka rayuwar ta kake dora a kai, in ka je kai gudu ka bari haka kenan. To kuma yanzu gashi gidajen rediyo din private din, yanzu a jihar Kano ina jin ana da gidan jarida da nan da na buɗe wayata na sa mata ta min satin gidajen rediyo, ina sai ta bani gidan rediyo guda 23. Ban ma ga wannan matashi ta ko ta gidan talabijin ce, amma dai gidan jarida irin kamar na rediyo guda 23 ta bani, ba kuma a zancen na talabijin da kuma newspaper kamar na gamci kika je correspondent suna da sun kai su wajen kusan 70, su magazin ne, su matashiya, su mujalla, su waye, ga sunan da yawa. Jaridun sai kiga kamar babu, amma kika je kika tambayi yan jarida, kina tambayar su a ina kake, a ina kake, zaki ji kowa yana faɗa maka gidajen. Wata ma ba ta zuwa Kano, ba ma ta zuwa Kano, amma yana da kanan kuma yana tura labaran. Amma sauran aza gidan wasu gidajen jaridun da suke can a jihar nasu suna kallo, suna ganin abin da yake faruwa a jihar Kano, yasa suke da wakilin duk da ba ta zuwa. So ina ganin wani yana ɗaya daga cikin irin dalilin da ga wannan ya zauna a nan ya gudu, jiya za a ba shi wani abin da ya fi wancan, ko kuma jin yi wahala. Domin a gidan talabijin na ARTV ni yanzu ala misali a newsroom na san muna aiki sau 4 a sati, wasu kuma suna aiki sau 3 a sati. Mun muka zo tun 8 na safe ko ai 10 na safe, 8 muna gama labarai mun tashi. To wasu kuma suna aiki in mun juyi zuwa in aka yi da muna yi sati wata wata ne, sai zama da cewa mun bai da shi wata uku uku. Bayan wata 3 sai a ji wanda suka yi kwana 3 suna yi sai su dawo kwana 4, su kuma da suka yi kwana 3 sai su dawo kwana 4. To haka ake juyin. Amma yanzu alal misali ba zan kira wani gidan jarida ba kar su ce ne musu cin fuska ko wani abu, amma in kika je kika tambayi wasu wanda suke aiki a gidan wata jarida, za ki je ki tarar wani tun daga Monday har Friday wata tana aiki, bayan da ta taimaka da mamanta wanke wanke ko dan wani abu ko wani abu. Akwai abin da ake cewa ana Me ake cewa exhausting ɗin abin nan ɗin resources ɗin mutum shi kansa. Kuma za ga da payment ɗin, in kaga irin wannan private organization, za ga sun fi gwamnati biya. Amma yanzu very few, kaɗan ne daga cikin gidajen jaridu wanda za a ce ai in ka je sun fi gidan talabijin ko kuma sun fi abin, domin gidan talabijin na ARTV ko gidan rediyo Kano ko gidan NTA, gwamnati ce a tsarinta. In aka ɗauke kama daga can ofishin shugaban ma'aikata, za a ce me matsayinka, na certificate ne ko na diploma ne ko na NCE ne ko na HND ne ko na digiri, za a yi place ɗinka akan grade level ɗin da ya dace, kuma a dinga yi maka promotion ɗinka. Su kunan aka ɗauke ka a gidan wata private ɗin, aka ce to za mu dinga baka 10,000 ko 50,000, ba slip ɗin za a baka a ce to basic albashin ka dubu kaza ba ne, kuɗin hutun ka kuɗi kaza ne, kuɗin lafiya ka kuɗi kwalan kwalan kwalan. Kawai a dunkule za ka je kurin albashi na 60,000 ne ake biya a gidan wannan rediyon ko gidan wannan talabijin ɗin, haka za a baka. Zai wahala ka an ce slip ɗinka haka ne, magana ta gaskiya. To kin ga biyan da ba ɗaya ba. Amma da can, yanzu ma akwai wasu gidajen rediyo ɗin da suke a nan jihar Kano, na samu labarin ana biyan albashi da ya fi na ma'aikatan jihohi, amma da ba haka ba ne. Da duk gidan private sun fi, amma yanzu private su baka wahalar su kuma ɗora maka aikin. Kada ka in wani ya je ga za a biya shi sama da wannan abun, ana biyan ka 60,000, ka je wani gidan jarida ya kira ka, gidan wani rediyon ya kira ka, zai baka 70,000, a guje za ka ajiye ka tafi ka bar wannan. Mu kuma su kuma ma'aikatan na gidan jiha, ma'aikatan mallakan gwamnatin jiha, zai wahala su bari a lokacin, domin akwai hanyoyi mataki-mataki da za ka hau kafin ka bar aikin, in dai ba so kake ka jawo kanka kuma ka ɓata rayuwarka ta aikin ba.
To a aikin jarida waɗanne irin ƙalubale aka fuskanta?
Ƙalubale ba zai huce, kin san nisa nake so kullum in dinga nuna bambanci tsakanin gidan jarida na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba. Ƙalubale kuma ya kasu kashi biyu. Akwai ƙalubale na ɓangaren kayan aiki, akwai kuma ƙalubale na kai kanka a karan kanka wajen zuwa ɗauko rahoton. To yawanci har ga Allah ban ci karo da ƙalubale sosai na wajen tafiya ɗauko rahoton zan a ce ƙalubale na shi kansa aikin ba. Za ki ga idan gidan jarida aka buɗe na private, abin da ake cewa private, za ki je ki sha'awa, za ki ga komai suna da shi, komai suna da shi. Ba na so na dinga kiran sunan gidan jarida da wani ma'aikatan gwamnatin jihar Kano ne a ce wannan ma ya kushe gwamnati akan wannan. Amma akwai gidan jarida da in ka shiga yanzu ko gidan talabijin in kana shiga, za ka je ka tarar ya fi na mallakar gwamnatin jihar Kano komai da komai, komai na zamanin ana da shi. Mu kuma wani sa'in za ga ana yi ne kamar ci da ƙarfi kafin a samu kuɗin, domin in ka tambayi gwamnati ma, gwamnati ta ce ba ku kaɗai ba ne ma'aikatu wuri kaza. Gwamnati tana iya daidai ƙoƙarinta, ana cewa in dambu yayi yawa ba a jin mai. To gaskiya muna samun ƙalubale na wajen kayan aikace-aikace sosai da sosai, ba kamar a gidan private ba. Amma abin da zan iya tuna irin ƙalubale kuma da zan ce na samu a harkar aikin jarida bai wuce gwamnati da ba ta iya barin ma'aikaci in ya tafi ta ba shi dama ya je ya tafi karatu ɗungurungun ba, wai haihuwa da hanji. Yauwa, in ka je a ce za a baka ɗungurungun, sai dai in ka je ka samo ka rubuta a ce je ka gurin shugaban sashen ka, ka yi da wajiya da shi, ba zai shafi aikin ka ba, ko kuma ka yi nemi alfarmar kana da lacca rana kaza da rana kaza da rana kaza, sai da aka sai a mai da kai ranar aikin ka da ranar baka lacca, ranar kuma ranar kana lacca, ka samu irin wannan. Yawanci wannan shine irin ƙalubalen ka za ka kuma baka da hutu in ka tafi karatu. Ka tafi karatu Litinin, Talata, Laraba ina da aiki, Alhamis, Juma'a, Asabar kuma ina da makaranta, bayan nan ina aiki, nan kuma ina da lacca. So sai ga cewa kuma Lahadi ce kaɗai kake da ita a wannan abu. Wani banda ƙalubalen samun wajen kayan aiki, to sai ƙalubalen tafiya karatu da ni na gama ki na fara ne tun ina ɗan ƙarami na, tun da jajayen sawuna har farin gemu ya fito min ina yin aikin. To wannan wahalar ita ce tafi mini wahala a ciki. Sai kuma wata akwai ƙalubalen da na ga miki kamar ni ma'aikacin gwamnati ne, in zan faɗa ya shafi gwamnati, ba zan iya faɗa miki shi yanzu akan kafafen yaɗa labarai in ce ai da aka yi min kaza sai aka yi kaza, zai haka kamar ko cin fuska ne ko wani abu. Amma haƙiƙa akwai ƙalubale da wani sun tsorata ni, wani ma ya so ya kaman kusan raba ni da aikin. Amma kuma da ya ce Allah ya yi sa da ragowar cin abincinka, kuma har za ka zo ka ci gaba ma har ka je wani mataki na babba a harkar aikin. Kin ga har yanzu ana nan ana ta gwagwarmaya yi. Wani aƙalla ina da sauran shekara 5 kafin na bar aikin.
Masha Allah. To baya ga kuma ƙalubale, waɗanne irin nasarori aka fuskanta a aikin?
To, nasara shine cewa dai tun ba a iya ba Har aka zo aka iya. Kuma kamar yanzu muke, na fara tun daga ƙarami na, tun daga abin da ake cewa news assistant a rubuce, har zuwa matakin directorship. Wani ina fatan Allah ya sa da rabona tafiya ta yi tafiya, kin san komai tsari na Ubangiji. Maybe a harkar aikin ki za an ce kuma na zama ƙoƙolo kujera da ake cewa permanent secretary. Amma ana faɗan nasarori da dama, nasara ta irin karatun ma da na je na yi, wanda bar wani aka ɗauke mu aiki, wasu ma da aka ɗauke mu aiki suna nan har yanzu a kusan matakin da aka ɗauke mu na kwalin takardu. Ni kuma a ce na je ina ta karatu har zuwa matakin digiri kusan na biyu a rayuwata. Aikin ga nasara ce. Kuma na fara tun daga mai ɗauko takardu, miƙo wannan, miƙo wannan, ɗauko wannan, ɗauko wannan a nesirin, kuma har a ce na dawo ina rubuta labarin, in zo in rangaɗa rahoto, in zo kuma in zauna in zama correspondent a gidan sarki, in zama a gidan gwamna, in zama a gurare da dama, in zama kuma a tura ni daga nan a ce mu tafi jiha kaza ana yin kaza, ko ka tafi jihar Kebbi ana yin bikin kamun kifi da ake cewa fishing festival, ka je ka ɗauko mana rahoto, ko kuma zo ka tafi jihar Bauchi ana National Quran Recitation Competition, ka je ka ɗauko. Ga wahala, ga sanyi, ga zafi, ga ruwa. Wannan kin ƙalubale ne da dama wanda bana son nan ga waɗansu kamar kar ne kushe ne da gwamnati. Ka je ka dawo, wani sa ma sai ka je ka dawo a baka DTA ɗin da za a rubuta maka a ce kuɗin kwanan dajin ka, kai claiming da na ajiyunka za ka yi sosin, ka zo ku ɗauka, a baku mota a zuwa muku mai da direba ya tafi ya je ya kai ku. Kin ga ai ƙalubale ne sosai, kuma cin nasara ne yanzu a ce ni ne na zo har na rubuta labarin, tun daga rubuta har na zama editor mai rubuta labarin da hannuna, har kuma a ce na zo na kawo matakin darakta. Alhamdulillah, na samu nasarori da dama a harkar aiki.
Na'am, to masha Allah. To wane kira za ka yi ga su 'yan jaridan na yanzu masu tasowa da waɗanda ba su kai shekarunku ba a cikin aikin, wajen ganin sun tsaya sun yi aikin yadda ya kamata tsakaninsu da Allah?
To, tun ina ɗan ƙarami na, lokacin da muka je course na aikin jarida, ina iya tuna huɗuba ta farko da shi malamin namu da ya fara koya mana aikin jarida, Malam Saif Muhammad, kamar nake gaya miki, yana cewa aikin jarida yana da daɗi kuma yana da wahala, amma ƙalubalen da yake tare da shi, ko kuma abin da zan gaya muku a zuciyarku, aikin jarida ba a yin kamar arziki ya ce da shi. Arziki inda sanda ta a ce ka samu kuɗi ka tattara, ce sai dai ɗaya in cikin gwamnati za ka shiga ka zama shugaban gidan gaba ɗaya wanda kake juya kuɗin gida. Amma in dai harkar aikin jarida ne, ka je ka rubuta rahoto kan baka ita, amma ba za ka rasa ci, ba za ka rasa sha da rufin asiri ba. Yace sannan kuma akwai sanayya. Sanayya ita ce za ka san mutane da dama, kuma duk inda ka je a matsayin ɗan jarida za a yi maka alfarma ta abin nan. Abin da zan ba su shawara a cikin aikin jarida shine dan Allah su fidda tunanin samun wani abu, su sa sha'awar aikin, wala za su ga sun ci gaba sosai. Sannan kuma duk wanda ba shi da sanin makama na aikin jarida, to shawarar da zan ba daga su hukumar gidajen rediyo da suke aiki, wala na gwamnati wala masu zaman kansu, a daure a tura su su koma makaranta su ƙaro karatu na sanin aikin jarida, domin aikin jarida zai musu mai sauƙi, za su fi sanin yadda za su tafiyar da aikin jarida. Yawa kuma su cire zancen samun wani abu na kuɗi a cikin rayuwarsu ko kuma a cikin zuciyarsu. In Allah ya yarda, in suka riƙe neman ilimin na karatun aikin jarida da kuma cire zuciyarsu daga kan tunanin ai samun wani abu, to insha Allah za su yi fice fiye da yadda mu muka yi. Da ni ban wani fice ba ma akan sauran abokan aiki na na jarida, inda kin tambaye da aka gaya miki irin wanda suka yi ficen, ban yi ba.
So menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe bai wuce ku da kuka ganni wannan gidan online TV mai suna Matashiya, har kuka ganni, har kuka tunanin zan iya ba da gudunmawa wanda ni ina ganin ban kai ba. To, saƙona na ƙarshe da ku wannan ita wannan gidan talabijin ta Matashiya ba zai wuce saƙona a kanta ba ne. Saƙona na ƙarshe kuma shine muku fatan alkhairi. Yadda kuka fara a haka, Allah ya kawo buɗi, ya kawo ci gaba, ku yi fice kuma a wannan harkar aiki tamu ta jarida, ya zama cewa kun mallaki wani guri fiye da yadda ake tsammani, ya zama cewa ya yi suna kamar irin su AIT, su irin su Arewa da sauransu. To, saƙona na ƙarshe dai ina godiya da aka nuna mun ƙauna da so aka gayyato ni in zo in ba da tawa gudunmawar, kuma na ba da shi daidai gwargwado iya abin da na sani zan iya bayarwa. Kuma ina muku fatan alheri, Allah kawo ci gaba da shi wanda ya kafa wannan guri, Allah ya kawo musu ci gaba da ɗaukaka, ya zama cewa kun yi fice kuma kun bunƙasa sosai da sosai.
To masha Allah, muna matuƙar godiya. Allah ya cika muradi. Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo da saurari, kamar da yadda na yi a baya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha kallo lafiya, madalla, na gode.
To, alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, muna godiya sosai, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku,